Azaba. Wannan da wa ake? Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, saboda Allah yana tsoratar da shi akan bin wani tsari wanda ba na Allah. To haka Allah ke cewa in kadu la yastafizunaka min al-ardi li yukhrijuka minha fa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna rusulana min qablik wa lan tajida li sunnatina tabdila wa lan tajida li sunnatina tahwila. Allah ya ce sun zo kuma su shirya kai annabi su maka makirci, su maka makirci, su kashe ka ko kuma su hudda ka gari, saboda kai ka saba musu abin da suke a kan shi. Allah ya ce wannan abin da za su maka tafarki ne na annabawan da suka gabace ka, ba baƙo ba ne ba. Ita kuma wannan sunna ga wanda yake gaskiya kullum sabuwa ce a gare shi. A kashe ka ko a raunana ka ko a yi maka wani abu, dukkan shi wannan tafarki ne na annabawa, kuma Allah ba zai sauya shi ba. Duk wanda ya bi wannan hanya haka ne zai same shi, sai dai in manahuki ne kawai. To shi yasa wannan zamani da muke ciki an samu jahilta addini da rashin kulawa da addini da san duniya ya kai mu inda ya kai. Mu musulmai ba mu san addininmu ba, ba mu san ni'imar da Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya mana. Muna wasa, mun kama wasu abubuwa wa'anda suke ba sa biya mana buƙata duniya barantana lahira. Shi yasa Allah ke turo annabawa da tauhidi, shine kaɗai ta Allah Maɗaukakin sarki a cikin komi. Wajibi ne dukkan musulmi ya kaɗai ta Allah. Wajibi ne dukkan musulmi in dai musulunci ne ke na gaske bi shari'a Allah. Ba wajibi ne dukkan musulmi ya kasance annabi shine abun koyi akan shi. Wajibi ne dukkan musulmi yayi kariya ga addini, ba kariya ga kabila ba, ko kariya ga matsayi, ko kariya da wani abu wanda ba haka ba. Shi yasa wajibi ne mu san aqidanmu. Aqidar musulmi aqida ce tsabtatatta, ba daga hannun mutane take ba, daga hannun Allah take. Allah ne ya shirya ta haka, kuma haka yake so abu mutane su a kanta. Zamani ya zo da abubuwa da dama, abubuwa da yawa sun shigo masu rikitarwa. Kamar yadda annabi ya faɗa, man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran, wanda zai rayu cikin ku ya kai har wani lokaci za ya ga saɓani kala-kala. Yanzu Allah ce ku riko da sunnata, sannan ku nisanci duk abin da yake ba shi ba ne. Riko da sunna menene ƴan uwa musulmi? Menene ake ce ma sunna? Sunna menene sunna? Sunna ba kamar mutum ka ce wa mutum kai ba ahli sunna ba ne, ce ai uwata da ba aihuwar ka ba da aka yi aka da arme shine ake ce ma sunna, ba shi ba ne muke ni sunna. Wa inna ma sunna ta huce haka. Riko da sunna shine imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan cewa Allah ya turo shi, gaskanta shi cikin abin da yake faɗi da baki kuma da aiki da imani. Ka faɗa kuma an gani a gare ka. Ya kasance duk wani abu da za ka yi na addini da wani abu na rayuwa ya kasance kwaikwayon ma'aiki ne kake sallallahu alaihi wasallam. In dai ba haka ba kake addini, to addinin ka bai da kashe, babu kashe. Mun samu kanmu a cikin gamu da musulmi yawa, amma kuma ba mu tafarki wanda ake so a kan shi. Da yawa daga cikinmu abin da suka ga dama suke so a zatansu sallah kawai ita ce addini, ina sallah ina azumi. To sauran ayyukan ha wa zai yi su? Me yasa Allah ya turo annabawa? Nisanta haram, nisanta shirka, nisanta kafirci, Nisanta duk wani abu wanda ya kasance abin nan zai kawo matsala ga addininka. To wannan duka ina za a sa su? Za ka same mu musulmi ne, babu ruwan shi, in matsala ta kama shi zai ta yi kiri wani wanda ba Allah ba, kiri aljani, ya kiri ɗan tsibbu, ya kiri boka. A wa'anda su da kansu wa'annan mutane suna daga cikin mutane ƙasƙantattu wa'anda suke ba sa iya amfanar da kansu komi, komi ba su iya ma kansu, ba su iya hana rana ta huto, barantana an ta fito su maida ta, ba su iya sa mace ta aifu, barantana in ɗan ya ƙi fitowa su fiddo shi. Duka wannan al'amari Allah ke yin shi. Musulmi ya koma ga Allah, ya yarda da Allah a rayuwar shi, ba danganta kanshi ga wani wanda ba Allah ba. Sai muka zo muna ta fassara rayukanmu da wasu abubuwa daban wanda ba su da alaƙa.